Ce annabi ya san gaibu, sun ce ba haka ba. Dan Allah dan annabi, kana da mutunci. Ko limamin unguwarka ne aka ce ya san wani abu, ka ce bai sani ba? Balle manzon Allah. Wai gaibu sai Allah. To mun ji gaibu sai Allah, amma Allah kuma sai annabi Muhammad.
Magana ta ƙare.
Da gaibin da sauran abin da yake danna Allah duk kuma shi ba wanda ya san Allah sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
To tunda ya san Allah duka, shi annabi shine da Allah. To sai ka tsitsince abin da yake cikin Allah da annabi ba zai sani ba. Ka cire gaibu ko? Sai ka sa abu da za ka sa a nan. Me aka yi gaibu kuma? Duk wannan raini ne da rashin albarka da tsinancewa da kafirci da fita daga da'irar rahamar Allah.
Gaskiya.
Komai a sake ki na manzon Allah, zahiran wa baɗinan, hissan wa ma'ana.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara annabi daraja.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Ammar, wannan shine Baba Karmawi na Kano. Sheikh Nazif Alkarmawi Kano.
Na'am.
Ya yi maganganu game da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san gaibu.
Allah sa kar kai bidiyon nan namu a daɗa cire mana shi, don haka yana da mahimmanci a yi maza a yi downloading ɗin shi a ɓoye shi.
Saboda haka ya yi ta yin misalai na cewa an ji Annabi bai san gaibu ba. Sanin gaibu sai Allah ko?
Na'am.
To yanzu a gaya mai abin da yake na Allah ne ko ba na Annabi ba ne? Ma'ana dai abin da yake nufi a taƙaice shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san gaibu.
Gaskiya ne.
To wannan maganar tashi ta Karmawi, tsakani da girman Allah, ta saba wa ayoyin Qur'ani da yawa.
Gaskiya ne sosai makwa. Birjik baja-baja.
Allah da ya halicce mu, ya halicci annabawa, ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu.
Ya halicci kowa da komai da ƙwari da kowa da komai da sama da ƙasa da komai na cikinta. Na'am.
A cikin littafinsa.
Na'am, ni mamakin da nake, Malam Kasha. Mamakin da nake yi bayan Allah nan da suke takwazazato da cakwaikwaiwa san annabi. Amma duk maganganun da za su zo ba za su ɗaure su da aya ba, ba za su ɗaure ta da hadisi ba, sai dai a yi da cakwaikwaiwa, sai a yaɗa mabiya su kuma annabi ya san gaibu, annabi ya san gaibu, amma fa ba aya ba hadisi. Amma ɓangaren da suka ce annabi bai san gaibu ba, su kan suna da ayoyi tagungu, suna da hadisai burjik. Na rasa irin wannan rayuwa. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Ana kwa tsoron Allah? Shi fa Allah fa ba shi da wasa fa, ya fi fa kowa ƙarfi. In ya damƙi mutum, ba ma so sai mutum ya je kabari tukun ya gama komashi, sai ya dawo abu ba zai gyaru ba. Tun yanzu a gyara. Malam, ba na ayoyin da suke nuna cewa annabi bai san gaibu ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
To tsaya haka, tsaya haka. Ka Allahu akbar, tsarki ya tabbata ga ubangijin kowa, ubangijin komai. Allah maɗaukakin sarki ya ce da kawar ko me kace?
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا
Umarta annaba ake yi, da yake Allah shine sama da kowa, kowa yana ƙasan Allah ne. Manzan Allah bawan Allah ne, manzan shi ne, shi ba Allah ba ne. Kuma ba shi da ba wa yadda ake cewa kayan Allah na annabi ne, ƙarya ne. Kayan Allah na Allah ne shi kaɗai, bai yi tarayya da kowa ba, kowa bawan shi ne. Sai yake cewa da annabi, ƙulka ce la amliku li nafsi naf'an Wala darran, ba na mallaka wa kaina wani amfani ko wata cutarwa. Sai me?
Illa ma sha Allah.
Sai abin da Allah ya ga damar ya same ni na alheri ko na sharri, ban iya amfanarwa ba. Sai mai gaba?
Walau kuntu a'lamul ghaiba.
Allahu akbar! Allah ka ƙara annabi daraja da wasila da fadila. Allah ka sa manzan Allah ya cece mu.
Amin.
Sai annabi yake cewa, ya ce kulme Da walau kuntu a'lamul gaiba, da a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhair, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, da wata cuta bata same ni ba.
Da a ce na san.
Annabin Allah da yafi kowa daraja shi ya faɗa da kansa. Yanzu ka zama ɗan ta'adda, ka zama ɗan takifi, ka so annabi da ƙarya, za a fantsama ka jahannama. In ka zo ka ce in baka tuba ba, ka zo ka ce annabi ya san gaibu. Yanzu shi annabin gashi a Ƙur'anin Allah, littafi mai girma mai tsarki da ake ta kwaikwaiwar an iya shi, an haddace shi. Shi a Alƙur'anin annabi ya ce bai san gaibu ba. Da ya san gaibu, da ya yawaita wa kansa alkhairi, da wata cuta ba ta same shi ba. Sai wani kuma ya zo kikim a kujera, dudum a kujera.
Kawai.
Kawai yana zaune da ɗan gilas ɗin shi, sai yake cewa annabi ya san gaibu, to in ba haka ba raba annabin raba kaza, yana ta wasu maganganu waɗanda ba na ilimi ba. To hadisi ya tabbata sananne a sorika an yi a cikin gari da lunguna da saƙuna sun yi hadisin mala'ika Jibrilu wanda ya zo ya tambayi annabi meye musulunci, tiryan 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 tiryan, sai ya zo ya tambaye shi yaushe za a tashi alkiyama.
Ƙwarai da gaske.
Annabi ya ce mai tambayar bai fi wanda yake tambaya sani ba. Ma'ana annabi, kai mala'ika Jibrilu, kai ake turowa da wahayi, kai ne malamina, kai kake faɗa min me za a yi, ya za a yi. Ai in dai ka sani shine zan sani, in har baka sani ba ni ma ba zan sani ba. Sannan ga hadisin da dalilin da yasa aka saukar da ayat taimama. Nana Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minin, da sarƙarta ko abun wuyanta ko wani abu dai ya hwaɗi. Ka san mutane akwai karambani, in aka faɗi abu mai kwakwalwarsa ta ɗauka kawai a huce. Wani zai iya cewa an kace sarƙa, sai ya ce a ba sarƙa bane, kaza ne. To wani abinta sarƙa ko abun wuya ko abun kafa ko zobe ko kaza ko kaza, shikenan ya faɗi, raƙumi ya kwanta, duk ba a sani ba. Ga annabi a wajen yana nan, aka tashi aka yi ta nema aka rasa, har aka saukar da ayat temama ba a gani ba. Annabi bai san gaibi ya ce kai ku ɗaga raƙumin can yana ƙarƙashi ba. Sai da aka tashi raƙumi tukun aka ga sarƙar da abubuwa da dama.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Allahu akbar.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce ƙulla, ka faɗa musu babu, ƙulla ya'lamu, babu wanda ya san a sama yake ko a ƙasa, man fi samawati wal ardil ghaiba, sai Allah ya ce illa Allah.
Tsarki ya tabbata ga gwani.
Allah ne kaɗai sani.
wanda ya fi kowa ƙarfi.
Shi kaɗai ya sani.
Shi kaɗai ya san gaibu.
Malamar wasu ayoyin lokacin da aka ba labarin annabi Hudu, annabi Salihu, annabi duk annabawa, ana gamawa suka da Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi Nuhihi ilaika.
nuhihi ilaik.
A wani gurin kuma tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika.
Allahu akbar.
Wato labaran gaibu ne da baka sani ba ya kai manzon Allah, sai muka sanar da kai. Yanzu labarin annabi Yusuf da annabi Salih da annabi Ismail da sauran annabawa, ba daban Allah ya ba manzon Allah labarinsu a cikin Alkur'ani ba, wallahi tallahi manzon Allah bai san an yi su ba.
Gaskiya ne, tsarki ya tabbata ga Allah masanin gaibu shi kadai.
amma sai Allah ya bashi labari.
Kuma wannan ya kamata mu mubahala da duk wanda ya isa cewa a zo a yi tsinuwa, annabi bai san gaibu ba, bai san gaibu ba, bai san gaibu ba. In ka haifu cewa annabi ya san gaibu, to a zo a yi tsinuwa kawai, a yi ta ta ƙare. Allah ya tsine wa makaryacin cikinmu, Allah ya wulaƙanta shi, ya tarwatsa shi.
Ga wata aya Malamar Allah ya ce qul la amliku, ni fa in ji Allah, in ji manzon Allah kai.
Sallallahu alaihi
Ya ce a gaya masa fa ni fa ba taskar Allah ba wani take ba, taskar Allah, taskokin Allah ba su hannuna. Nan ma sai ƙara cewa da na san gaibu nan ma. Wace wa indi khaza'inullah, ya ce wala a'lamul ghaiba Wala aqulu lakum inni malakun. Yace fa ni ban san gaibu ba, kuma ni ban ce muku ni mala'ika bane.
Ga su nan birjik, na gaya ma, baja-baja.
Amma wai
ga su nan ƙasa-ƙasa ma, ga su nan gurare da yawa a Qur'ani.
Ka san su me suke nufi da suke cewa san gaibin nan? Wai su sun kai makura ne a soyayya.